Lokaci ya zo, zamani ya zo da su suka fi yin amfani da shi, 'yan lesbian. Ke idan kin sa dan gayu ne, kina tunanin kin sa ne saboda ke kina son ki gayu ne, har a ranki ke ba manufarki ba kenan. To amma tunda su suka fi amfani da shi, kuma mafi yawanci su ne suka fi amfani da wannan abu, to shi yasa yanzu ko ke ba manufarki kenan a ranki ba kika sa, kallon da za a yi miki kenan. To ya kamata mata mu kiyaye da sa sarƙa a ƙafa, saboda idan wani yana miki kallon mutunci, daga lokacin da ya ganki da wannan sarƙa, shi kenan mutuncin da yake kallon ki da shi ya riga da ya zube. Duk son ki da abu, idan kika ga abun mutane sun raja a kan shi, yana da illa da cutarwa da rayuwarki, tunda ko da ba kya yi, wani zai iya zuwa ya ta faɗin maganganu a kanki akan wannan sarƙar da kike sawa ko wannan zoben da kike sawa. To ya kamata mata mu kiyaye. Kuma sa'an nan daga lokacin da kika ji mace tana ce miki, "Wance, ko tafiyar kina burge ni," ko wani kaza daga cikin sassan jikinki wanda ya kike da shi yana burge ta, za ki ji tana gaya miki, "Kina burge ni," kaza da kaza da irin sauransu.